أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau muna ɗauke ne da wani sirri wanda za a kori aljanu ko a kare gida daga sharrukan aljanu, ko ɗaki ko gida, ko kuma mara lafiya da yake fama da rashin lafiya da take da alaƙa da jinnu. To yadda za a yi ka kare kanka, idan kuma akwai wata cutarwa da suka yi ma, ka ɓata wannan al'amarin, shine za mu yi bayani a cikin wannan bidiyo ɗin. A ba tare da ɓata lokaci ba, da farko za a nemi wato ma'ul wardi. A ga ma'ul wardi nan, zan nuna muku kwalbanta kamar wannan, ita ce ake kira ma'ul wardi. Idan mutum ya je shaguna na Islamic medicine, in ya ce na son ma'ul wardi, an san shi. To wannan ma'ul wardi ɗin ita za a nema, za a neme ta da ɗan yawa, kamar ƙila kwalba uku zuwa huɗu in gidan na da yawa, wayanda ake tunanin aljanu na damun yaran gidan, ko kuwa a mara lafiyan ya daɗe yana fama da cututtukan aljanu, ya yi ta magani ba a dace ba. To sai a nemi wato shi ma'ul wardi ɗin ya kai guda bakwai. Idan wato gidan na da yawa ko mara lafiyan ya daɗe yana magani bai dace ba. To bayan an nemi ma'ul wardi, akwai ayoyi na Alkur'ani da za a karanta a cikin wannan wato ruwan na ma'ul wardi kenan, ruwan wardi, za a karanta wasu ayoyi. Kamar yadda dai muka sani, Alkur'ani waraka ne daga dukkan cututtuka na zuciya da na jiki. Har ma akwai hadisi cewa man lam yashfihil Qur'an fala shafa Allah. Duk wanda Qur'ani bai zama waraka gare shi ba, to babu wani waraka da zai samu a wurin Allah. So saboda haka Alƙur'ani waraka ne, haka sunayen Allah ana neman waraka da su. To wannan ma'ul wardi, ga surorin da za a karanta. Da farko za a karanta suratul Zilzal, iza zilzatul ardu zilzalaha, kafa 72. Sai a karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, zuwa ƙarshe. Ita ma za a karanta wannan ayatul kursiyu ɗin kafa 72. Bayan nan sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, duk a cikin ruwan ma'ul wardi ɗin. Daga nan sai a karanta wato suratul Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, har zuwa ƙarshe, wato ƙarshen suratul Yasin kenan. Ita kuma za a karanta kafa bakwai. Bayan an yi wannan ruwan wardi ɗin da aka tofa wa'annan ayoyin Alkur'ani, sai a bi gidan a yayyafa, ana yayyafa shi duk faɗin gidan. To aljanu za su daina shigowa, kuma duk wani abubuwa da suke yi na cutarwa, duk da cewa mun san ba su cutarwa sai da izinin Allah, to duk wayannan abubuwan da suke da izinin Allah zai lallace, za a samu lafiya. Haka duk wanda yake fama da cutan jinnu, to ya iya ya riƙa ɗiban marhin wato ita wannan ma'ul wardin nan da aka tofa mai. Kamar misali wannan kwalba ɗaya an tofa wa'annan ayoyi da muka ambata da surori, sai ka ɗibi wannan marhi biyu ka sha, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma. Da izinin Allah, in dai jinni ne ba wani abu ba, idan aka ɗau tsawon lokaci ana yi, to da izinin Allah za a samu lafiya. Wani abin da muke ba mutane shawara shine, ana son idan za ka yi amfani da magani ka riƙa yi da yaƙini, ka riƙa yi da dogara da sawwala al'amarinka daga Allah. Saboda so da yawa wasu sukan yi magani da kokonto. Idan ka faɗi magani, in addu'a ne, in wani abu, abin da aka sani dai mu duk wani mumini ya san addu'a roƙon Allah ne, kana roƙo ne a wurin Allah. Kuma ko da wajen ɗan siyasa ko ka je roƙo a wurin su, tunda roƙo ka je, in ya ga dama zai baka, in ya ga dama ya hana ka, baka isa ka masa dole ba. To bayan Allah mahaliccin sama da ƙasa, wanda shi kuma ya ce in dai muka roƙe shi cikin takawa, cikin ƙanƙan da kai, zai amsa mana. To kaga maganan kai gaggawa ko kuma addu'a kaza da aka faɗa, ke kin yi kin ga biyan buƙata, ko kai kai ka ga biyan buƙata, addu'a duk tana yi, sai dai wala Allah idan aka ga abin da in an baka ba maslaha ba ne gare ka, a ajiye ma zuwa gobe kiyama. Saboda haka in za mu yi irin wayannan, marƙayi da imani da dogara ga Allah da yaƙini, da izinin Allah za a samu nasara. Saboda haka ina fama Da yake ina fata, da yake na san mutane da dama suna fama da irin waɗannan matsalolin. Duk wanda yake da matsala da yake da alaka da jinnu ko wani abu, to ga abin da zai yi nasara da izinin Allah, alfarman Alqur'ani, alfarman Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da fatan za ku ji daɗin bidiyon nan. Ga waɗanda ba su bibiye mu a YouTube channel namu ba, ku yi ƙoƙari ku shiga YouTube channel ɗinmu na Alwahada African TV. Za ku ga inda aka rubuta subscribe da rubutu, ku danna mana wannan alamar subscribe ɗin. Sannan za ga alamar ƙararrawa ya fito, shi ma ku danna. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Kuma kar ku manta ku sanya mu a cikin addu'o'inku, da fatan Allah ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da iko mu ci gaba da fitar muku da asarar da al'ummar musulmi za su amfana da shi, kuma Allah ya sa zama sadakatar jariya a gare mu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.